Mina, kana son ku yi magana da shi, ba hali saboda an kulle gari. Ɗan uwanka na Tudun Wada man kai wasa ba za ku iya haɗuwa ba. Amma yanzu ina za ku haɗu? Social media. Sai zama na abubuwa da dama za ka iya magana da likitan kama a wannan lokacin rashin lafiya ya kama ka, za ka iya kasuwancinka social media. Sai zama suka gane amfanin social media. A lokacin aka gano cewa ma akwai wani taro da ake yi lokacin muna wurin aiki, in za a yi taron sai an kashe kuɗi ya kai kusan miliyan 21 in za a yi taron, saboda wani za a biya mai kuɗin jirgi daga Lagos, a biya mai kuɗin jirgi daga ina ne, a biya mai kuɗin jirgi daga nan, a biya hotel, a biya kaza, a biya kaza, kafin su zo su ci abinci su gama a sallame su. A lokacin COVID-19 sai aka gane a ai akwai Zoom, wannan application na social media. Dan aka ɗora kowa, kowa na uwar ɗakan shi a kwance zai iya shiga cikin wannan a meeting ɗin. Iya abin da za a kashe kawai bai wuce kuɗin data ba. Sai ba suka gane a to ai ashe ana samun sauƙi a cikin irin wa'annan abubuwa. To sai social media sai ya yaɗu duniya, kowa ta san shi a lokacin. Wanda ma bai fan amfanin shi ba lokacin ne ya fara sani, in ma bai da waya ce bari in nemo, saboda ni ma kan in fita cikin abin da ake tafiya. To akan abin da shafi da'awa ta musulunci, so da yawa in abu ya shigo irin wannan abin da shafi kimiyya da fasaha, so da yawa sai mu riƙa mashi wani irin kallo, sai mu kaman wani abu ne na yahudanci ko wani abu ne na wasu mutane masu son su yaƙi musulunci da shi. Kuma asalin abin ba haka ba ne. Domin masana abin da shafi kwamfuta, in ka tambaye su ta ina aka taso abin shafi kwamfuta, sai ka ji malaman musulunci na farko can wanda suka fara samar da wa'annan ilimin, to su suka samar da abin da ake nufi da abin da ake ce ma computing, da computer language, da programming, da algebra. Wa'annan su ne abin da ake amfani da su wurin samar da duk abin da kaga an samar abin a cikin computer. Kuma ta nan aka fara. Kafin zuwan wa'annan malaman, abin da ake ce ma sifili, zero, babu shi. Wa'annan malaman su suka samar da shi. Wa'annan malaman su suka samar da abin da ake ce ma binary language, shine computer language da ake magana. Wanda ya iya lissafi, abin da ake ce ma binary, 0101 0101, wannan shine yaren da computer ta sani. Duk abin da za a rubuta, in ka an ce computer language, da 0101 ake rubuta shi, ba ta san shi ba. So wannan ziran Muhammad bin Musa al-Khawarizmi shi ya samar da shi, shine malam farko da yayi wannan abun. Babu wani malami da ya kare akai, sai dai mutum ya dora akan ilimin da shi ya samar. Yayi wallafe wallafe da dama, wanda ya rayu ne a Bagdada a cikin wani da'ira da ake cewa Baitul Hikma. A nan suka taru suka irin wa'annan rubuce-rubucen. Duk abin da kaga an dora akan abin da ya shafi kimiyya da fasaha, har abin da ya shafi medicine, da abin da ya shafi har zuwa astronomy, zuwa gida, abin da ya shafi zuwa duniyan wata, duka daga wa'annan wallafe-wallafen nashi aka samu. To idan muka duba za mu ga ai wannan ba bakon ilimi ba ne ina a musulunci, sai dai zuwan da ya wurin mu ne a wani salo, saboda an samu yaƙe-yaƙe daban-daban wa'inda maƙiya addini a lokacin suka ɗora aniya a kan shi, saboda sun fuskanci inda musulunci za shi. Duk abin da ka sani na rayuwa na ci gaba a duniya, musulunci ya mamaye shi, kuma wa'annan malaman su suka samar da shi. Idan aka bar su, to fa duniya aka koma hannun musulmai. Sai aka dinga tana yaƙi. Ina ga akwai yaƙin Salbiya da aka yi, wanda shi masan ya samar da wa'annan. Sannan akwai wanda aka yi daga baya, wanda aka yi na Andalus. Wa'annan malaman, duk abin da aka samar a duniya yanzu na ci gaba, a Andalus aka samar da shi, kuma malaman musulunci suka samar da shi. Dan ƙwace littattafan da ƙora wasu da zuba wasu a ruwa da kashe malaman, sai aka kwashe wa'annan ilimin aka kai shi. Mu kuma aka tsorata wa'anda suke nan, imanin su bai kai na bayan su ba, aka tsorata su, sai suka koma suka zauna. Sai dai mu jira in sun samu ɗauki ilimin abin da suka wallafa, suka mai da mu kasuwa. In suka wallafa sai su zo su sayar mana, mu kuma sai mu ɗauka sai mu amfani da shi. Ba ma lissafi, ba ma dubawa mu ga wannan abin zai cutar da mu ne ko zai amfane mu, ba ma yi. To sai amma yanzu abubuwan sai suke dawowa. Kuma abu ne wanda muna da ƙa'ida ai a musulunci, wanda kowa musulmai malamai sun gaggaya mana wannan, cewa duk wani abin da ya zo maka ka gan shi sabo, to ɓataccen haja ce taka, kuma kai ne ka fi dacewa da shi. Da ake cewa alhikmatu dalatul mu'min. Duk a hikima dabaru da kake gani, wani ɓataccen abu ne naka dama da ya bace. Duk sanda ka haɗu da shi, to kai ne ka fi dacewa da shi. A bisa haka, wa'innan da aka samu wannan damar da'awa ta musulunci daga 2000 ɗin nan zuwa yanzu da ake ciki, da aka fara amfani da wa'innan social media, ta yi ƙamari sosai. An samu nasarori da dama, saboda musulunci da kake gani akwai jama'a Da yawa daga cikin wanda ba musulmai ba, mafi yawa daga cikinsu ba san meye musulunci ba, suna adawa da abin da ba su sani ba ne, da abin da ake rera musu. Sannan duk sanda mutum ka zo ka gaya mai gaskiya ya gane, bari yake yi. To amma waɗannan kafafen da aka samar na social media sai ya ba da dama ga ƙungiyoyi daban-daban na musulunci wanda dama suna ta da'awa, wanda mun san a baya irin su Ahmad Deedat, idan zai yi da'awa sai dai ya shirya kaset ɗin daga South Africa ya ɗauka, in ya je gari da'awa, to shikenan sai ya riƙa ba su bidiyo kaset ɗin su dinga kallo. Babu wata kafa da za su iya ganin da'awar shi. Yana South Africa zai je London, South Africa zai je America, South Africa zai je India, zai je Dubai wa'azi domin jawo hankalin mutane. Ba wani kafa da za su iya ganin wa'azin shi, sai dai shi ya tara kaset ɗin bidiyo kyauta ya riƙa zuwa sai ya ba su. Wannan debate ne, munazara da muka yi da pastor wani a wuri kaza, gashi ku duba. Babu yadda za ka yi da shi. Amma social media sai ba da dama, yanzu za ka iya ganin kasusuwan shi da ake yi a baya, wanda har yanzu suna tasiri wurin jawo hankalin wanda ba musulmi ba ya dawo musulunci. A duniya yanzu an samu sauƙin samun da'awar musulunci, ilimin musulunci yana yaɗuwa ta social media nan, ta yadda mutum zai iya musulunta yana Cambodia. Mun san Cambodia wata ƙasa ce inda ba mu ma santa ba. Mutum kuma ya musulunta kuma yana ƙasar. Yanzu yana son ya san menene addinin musulunci, ta yaya zai yi? A nan ɗin zai iya rijistan kanshi a wata jami'a a Canada, ya tsaya through social media nan ya yi karatu, ya yi karatun Qur'ani da tajwidi da bita na malami. Malamin na ganin shi, yana ganin shi mubasharatan, yana ji, yana koya mai tajwidi, yana biyawa, ya kuskure ya gaya mai. Yana cikin dajin Cambodia, malamin na Canada. Akwai da dama daga cikin su wanda suka asasa jami'o'i irin wayannan. Online jami'a ne, jami'a ce wacce ba ta nan a ƙasa haka, sai dai in ka je sai dai ku joinin ɗaliban, sai dai ku riƙa haɗuwa menene da malaman a online. Abu Amina Bilal Philips, wannan mutum mutumin Cuba ne, musulunta yayi, ya tafi ƙasar Saudi Arabia yayi karatu. To sai ya gane shi inda ya baro, shi kawai Allah ne ya shirye shi, ya nuna mai haske, ya musulunta. To fa akwai fa dubban su suna can a baya. Haka ya tashi daga Saudi Arabia ya tafi ya je kafa jami'a. Jami'a ce sosai jami'a, amma sai ya gane ba a iya zuwa karatu jami'ar ana karatu. Saboda haka yanzu wani hanya za a bi a samu jama'a sauƙin da za a iya samun irin wa'annan? Sai ga to social media nan shine farko. Shekara ya kai 15 da suka wuce, ina da wani amini na, ya rasu, Allah ya ji kanshi, Malam Jamilu. Shi ya gaya min cewa ya rijista da wannan jami'an. Sai ya zo ofis ina ya zauna, ya buɗe tab irin wannan: yanzu ina da karatun Qur'ani da malam wani daga Canada, zan zauna a wurinka saboda sa caji, saboda in yi karatu. Sai ya zauna, ina jin shi suna karatun live shi da malamin. Amma yake Allah bai sa ma ya karasa ba, ya rasu. Amma shekara an kai 15 na san cewa ya fara irin wayannan abubuwa. To tun a lokacin abubuwan suka faru. To daga 2019 da muke magana, bayan samun COVID da samunta da bayanta gaba ɗaya, sai zamana an samu ci gaba sosai. Wannan ɗan zaman da aka yi zama kaman waɗanda muka fi kuka akan dokokin da aka shimfiɗa akan COVID-19 na kamar ƴan uwa musulmai mun fi, saboda za mu na cewa an hana mu sallan Juma'a, an hana mu kaza, ina ga ba a yi umara ba, ba a yi kaza ba, an hana kaza, an hana kaza, abubuwa da dama ba a yi su ba. Ina ga ko aikin hajji ma an samu tasgaro akan shi. To amma a lokacin inda za a gaya maka adadin jama'an da suka anshi musulunci a wannan lokacin, za ka yi mamaki. Kai umara ne baka je ba, wani kuma shi hasken musulunci ne zai samu. Umara ne kai baka je ba ko kuma dama umara ai ba kowa ke zuwa ba, sai wanda yake da hali ko kuma kiran Allah ne. Idan Allah bai kira ka ba, duk kuɗin ka ba za ka je ba. Man istata'a ne ilaihi sabila. To baka samu sabil din ba a lokacin, ga kuɗin ka kuma baka samu ba. Shi kuma wani ya shigo musulunci, zuwa umara da rashin shi ba zai hana ka shiga aljanna ba, amma shi wani musuluncin ne in babu shi, shi ba zai shiga aljanna ba. To a lokacin aka ce daga lokacin zuwa yanzu da'awar musulunci ita ta kwashe kashi 30 zuwa 60 na ci gaba da aka samu a social media. Da'awar musulunci ya danganci daga inda kake. Gabashin duniya nan ne aka samu yawaitan mutane musulunta lokacin da aka samu social media. Su suka samu wurin kashi 60 na mutanen na area. Ci gaban da aka samu, kashi 60 na mutanen su suka shiga musulunci. Yammacin duniya ne shi ake samu ake dan ya fitowa. Duk da haka kashi 30 aka samu ci gaba in ka kwatanta da da'awar da ake yi a baya, wanda ake yi a baya. Kuma akwai manya-manyan malamai waɗanda su suka ɗauki irin waɗannan abubuwan, suke amfani da waɗannan manhajan na Facebook, na shi X ake ce ma Twitter, da kuma TikTok da WhatsApp da sauran waɗanda ake amfani da su irin su Telegram, wanda ake yaɗa musuluncin da shi, ake samun karatu, ake tura takardu Light na kiran shi ne PDF ɗin nan, Qur'ani PDF da kuma audio shi da mutum zai iya karatu, da transliteration da mutum zai iya yi shi kaɗai zai iya bi, ana bi kuma ana samarwa ta hanyar wannan social media. Sai tasiri sosai. A wannan lokacin ake samun engagement da matasa. Mun sani lokacin da muka zauna a gida na COVID-19, muka za mu iya sani kowa na gida, shige-shigen ka zai sa ka shigo inda sai ka tsaya ka saurara me ake cewa. Wani bai san musulunci ba, a lokacin da ya san shi. Sannan wasu kuma dama suna da target na yadda suke yada irin da'awansu din da suke targeting matasa. A lokacin ake yada matasa. Kuma alhamdulillah, da'awar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya ta samu shaida sosai akan wurin encouraging matasa su karatu. Babu wata da'awa da take sa matasa su karatu banda da'awar Izala. Dukkan duk inda ka ɗauka, Izala ce ake cewa ko ya Wahabiya ko 'yan salafiya, duk za ka ga matasa suna karatu. To wannan abin ya bada dama yanzu ko engaging kake a social media, za ka riƙa ganin matasan malamai, amma yawancin su duk na Izala. Ko duniyan ka yada, ina gaya muku, ana shiga musulunci, ba mai da'awar shiga musulunci sai Ahlus Sunnati wal Jama'a, saboda mu ne ba mu da abin boyewa, ba mu da abin boyewa, a fili ake komai. Wasu kuma ba za su iya buɗe nasu a fili ba. Duk inda kai engaging za ka ga haka ne. In ka shiga misali, za ka ga ana ba da statistics na rayuwa na musulunci wanda social media ya mayar. Ƙasashe kusan 100 aka jero a duniya, guda ɗaya har zuwa 50 babu ƙasar musulunci a ciki wanda suke rayuwa irin rayuwa ta musulmai. Wanda arne za ka ga bin, sorry kan ce arne, wanda ba musulmi ba zai san, ya san ana azumin Litinin da Alhamis, a social media ya sani. Ya san in bai samu abinci ba, in ya je wancan masallacin yau za a sha ruwa, zai ci abinci. Wancan masallacin yau za a sha ruwa, zai ci abinci. Duk sun sani. Saboda menene? Bibiyan social media. Saboda haka tsakaninsu da musulman babu rigima, babu faɗa, kuma duka a Turai suke. Saudi Arabia a cikin tsarin wa'annan tsarin na 53, Saudi Arabia ta a cikin tsarin ƙasashen da ake zamantakewa tsantsa irin na musulunci. Amma ƙasar Norway da ƙasar ina ne su suka ɗaga tuta. Musulman suna wurin suna rayuwa irin rayuwa ta musulunci kamar rayuwar sahabbai. Dukiyarsu da komai nasu, suna ba su da shugabanci, ba su da komai, su ne minority, amma shugaban ƙasan ya san da su. In za a sha ruwa za a gayyato shi, za a gayyaci gwamna, haka za su zo su sha ruwa lafiya lau su waye, tsakaninsu babu wannan. Amma ta yaya suka san su? Ta hanyar social media. Suna karantarwa, suna kira ga haɗin kai, babu rigima. Wani ma bai san musulunci ba. Ina ga ko ta ƙasa sun wani shekara can kafin COVID, wanda ya yi harbe harbe a masallaci, shugaban ƙasa sai da ta sa aka yi hutu na kwanaki alhinin abin da ya faru, saboda yadda suke zama lafiya da mutanen ƙasar, kuma ta hanyar social media suka san su. Sannan ana iya haɗaka ta da'awa. Yanzu misali, ai kwanaki nan muna ganin sanda shugabannin Izala suka tafi wasu ƙasashe, har aka ta musu izgili. An gansu a London, an gansu a Belgium, an gansu a Italy, an gansu a kaza. Wannan haɗaka ce ta da'awa da ake da shi tsakanin wannan ƙungiyar da'awar da wannan ƙungiyar da'awar. A Afirka kuma mu zo ba, za mu iya samun haɗaka na da'awa. Za ka ga akwai wata ƙungiya ta mai da'awa daidai da kwatankwacin Izala a Niger, akwai ta a Cote d'Ivoire, akwai ta a Ghana, akwai ta a gari kaza. Za ka ga ana haɗakar da'awa iri ɗaya. To damar a haɗu, kuɗin jirgi ko kuɗin waye yana da matuƙar gaya, amma social media zai sa a dinga haɗuwa, ana menene, ana musayan ra'ayi, musayan abubuwan da ake na da'awa. Ya kuke yi naku, ya kuke yin namu. Haɗu wurare daban-daban ana yi domin samar da da'awa a cikin irin wa'annan abubuwa. Sannan yana ƙara danƙon zumunci, danƙon zumunci. Da yawa mun san Abdulkarim Zakir Naik, wannan shahararren mai da'awa ne. Gidan TV shi na Peace TV, za ka ga musulman duniya ne daban-daban. Da yawa da kan za ka ga Turawa ne, akwai 'yan Chinese, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sanin cibiyar shi, su ba su da cibiya, za ka ga sun koma sun haɗu a wurin. Kaga ƴan uwantaka ta musulunci a jama'a daban-daban, wani Balarabe, wani ba Indiya, dukkan su manyan malamai ne, amma me ya haɗa su? Wannan da'awa ce. To amma cibiyar ita ce Peace TV. To Peace TV yanzu ba ta ƙasa, saboda an bashi, an yi banning ɗin shi a ƙasar ta India. Ina suke haɗuwa? Sun koma social media. Nan suke haɗuwa da IRF ɗinsu da Peace, nan suke haɗuwa, suke komai da komai don wani da'awarsu. Kuma menene nan ne yake ƙara danƙon zumunci a gare su. Wannan fanni kaza ya sani, wannan fanni kaza. Har idan ka na ƙasa na karatu, za a tura ka inda zaka je ka warware na ƙasan ka matsayin ka na mai da'awa. Haka suke. Kuma aka samu mutum ya musulunta, akwai inda za a tura shi ya karatu. Kamar da na muku bayani, wani ma yana gida zai karatu a social media. Kuma da yawa daga cikin mutanen suna dawowa su ma su dinga bada gudunmuwa akan abin da ya shafi da'awa ta musulunci. A duniyanci haka ake tafiya yanzu. Ba ka buƙatan cewa sai ka kafa gidan TV a ƙasa ana kallon shi, saboda dokokin ƙasarka tana ita takura, kana zuwa a kulle. Amma social media bai da boundary, bai da iyaka in zaka yi alaka da shi. Sai dai wasu ƙasashe suna da dokoki, wasu ƙasashen ba su da shi. Haka ake tafiya. Sannan akan samu yaduwar information. In abu na faruwa, abu ya faru a musulunci, wannan abin ya faru, amma ana son a warware ma jama'a kai akan shi, to social media ake sawa dan ta warware irin ire-iren waɗannan matsalolin, musamman abin da ke faruwa yanzu, ya haƙuri, irin faɗan Palestine. Har yanzu jama'a, da faɗan Palestine ya fara tashi, sai faɗan Iran da Isra'ila ya taso. Dukkanmu doya daga cikin nan ga na faɗa za ku ce haka ne. Sai muka manta da cewa akwai Palestine, sai muka koma muna kallon Iran da ina ne, da Isra'ila. Amma abin da Isra'ila take ma Palestine fa bata fasa ba, har yau bata fasa ba. Kisa gilla na ƙananan yara, kisa na mata, jefa mu a asibiti, hana kai abinci, har yanzu ba nan fa ana yi a Palestine. Amma sai hankalinmu ya koma faɗan ina, Iran da Isra'ila. Ai har yanzu Iran tana kashe mutane, tana kai hari can, tana kai hari can, alhalin ga abin da ya kamata mu mai da hankali a kai. Wancan faɗan ƙasa da ƙasa, wancan tana da ƙarfi ne, ba zalunci ake yi ba. Kaddara ƙasar musulunci ne mun, amma tana da ƙarfi, tana iya jefa bomb. Amma wa'innan fa abincin ci ba iya ba su. So wa'innan abubuwan sai ka ga mu mai da hankali ana in kana social media, su wa'innan masu da'awan su za su dawo da hankalinka cewa kar ka manta fa ana buƙatar ruwan sha a Falastinu, ana buƙatar magani a Falastinu. Ƙasan China ita ce take kai abinci fa a jirgin sama. Kamar yadda ake raba abinci take away a leda, haka jirgi zai je ya buɗe ya dinga sauko su, jama'a suna bi suna ɗauka ɗan abinci da ɗan ruwa, ɗan abinci da ɗan ruwa. Amma da yawan daga cikin mutane suna kallon yadda ake cilla roka yake cewa daga Iran ne zuwa ina, zuwa Palestine, ko daga Palestine zuwa Isra'ila, ko daga Isra'ila zuwa. So wa'annan social media din, yan da'awa suna ƙoƙari sosai wurin dawo da hankalin mutane kan abin da ya shafi misinformation. Ba mamaki kila yaƙin ma an yi shi dan a kawo da hankalin mutane akan Palestine, mu sani kuma hankalinmu ya domin ana programming mutane. Kusan programming ai ko a shirya tunaninka, kai nan kai baka sani ba, an shirya tunaninka yanda ake so kai tunani, haka zaka dinga tunani, saboda kawai kana kallon wani abu ko kana karanta wani abu. Kuma haka abin ke tasiri. Idan ka gaya mutum cewa har yanzu ana abu a Palestine, ana kashe mutanen nan, wanda zai ce shi ya manta ma, ai ya ɗauka Iran ma ta riga ta gama da Isra'ila, shine tunanin shi. Amma ina, suna nan suna wannan ɓannan, ba su fasa ba. In za a kai ruwa su hana, in za a kai abinci sun hana, in kuma aka samu asibiti da mutane a ciki da jarirai su jefa mashi bom, yan agaji ma su kashe. Kuma har yanzu suna yi, babu wanda ya hana su. To amma me jama'a ba sa sani. To social media shi ke turo mana mainstream na labarai, mainstream wato manya-manyan kafafen gidan rediyo, su kuma su ma duka sun ɗauki abin sun koma hankalinsu a can, saboda kila shi ne, ban san dalili ba, ko shi fi kawo musu kuɗi, ko kuma dan haka aka kafa su, ko dan wani dalili haka. Amma su ma sun mai da hankalinsu akan wancan. Da roka ta fita su nuna, amma wa'annan mutanen ana kashe su ba a nunawa. Saboda haka social media ce kaɗai ta rage ma. A shekarun baya-bayan nan aka samu jama'a da yawa masu amfani da yawan wayan hannu sun ƙaru sosai matuƙa gaya. Sannan an samu masu amfani da wayan hannu wurin neman ilimi, ilimi kawai, ilimi a buɗe. Sannan kuma ya ƙaru a wurin masu neman ilimin addini sosai, da ilimin addinin kuma ilimin addini na Islam. Domin a yanzu ko yanzu ka ce addini ma kawai sai dai kawai ka sauran ne, amma babu wani addini. Inna dina inda Allahil Islam. Babu wani abu, babu wani addini. Sauran babu wanda ke neman ilimi. Kuma a cikin addinin musulunci duk masu neman ilimin da zaka je ka gani Ahlus Sunnah wal jama'a. Babu wani wanda ke neman ilimi social media kaza. Za ka ga in ka bibiya, saboda akwai masu bibiyan irin waɗannan connections na wayoyi da layin waya da inda suke za ka ga ai mutumin Zimbabwe ne, anan aka haife shi, anan ya girma, amma asalin shi ɗan Indiya ne, kamar yadda Isa Ahmad Deedat anan ya zo ya girma. To yanzu shi in aka ce ka bada misali a tasiri na social media a da'awa na musulunci ko a duniya ne ma, sai ka kawo Ismail Mufti Menk, sai ka kawo shi. To shi ke amfani da waɗannan kafafun watsa kafofin gaba ɗaya. Duk abin da ya shafi fiqihu, aqida, azkar, za ka ga minti 2, minti 3 na bidiyo kusan kullum sai yayi shi, sai yayi na safe, sai yayi na yamma, sai akwai masu bin shi sosai. Kuma da azumi yana yin online tafsir shi kadai Afirka ana bi. To akwai wasu ma waɗanda suke ire-iren su, waɗanda Sai dai su ba su shahara ba ne sa suke yin wa'annan abubuwan, amma abin yana tasiri sosai. Dan Mufti Menk kaɗai yakan sa mutane da dama su shiga musulunci ba su sani ba, saboda yana tasiri wurin ya gaya maka rayuwa in ka tashi me ya kamata ka yi a hankalce, matsayinka na ɗan adam mai hankali, a rayuwa me ya kamata ka yi. Sai ta ga babu aya ba hadisi, sai ga jama'a suna bi abin da ake cewa falsafa ta rayuwa. Sai ga jama'a suna bin shi, yana faɗin azkar ɗin, yana faɗin azkar ɗin fa da Turanci ne ba da Larabci ba, sai ga mutum kuma yana bi saboda ya yi daidai da abin da yake tunanin hankali za ta ɗauka. Sai da ƙarshe mutum ya gane cewa ai ya shiga musulunci ma bai ma sani ba. To ire-iren wayannan abubuwan suna tasiri sosai in ka ga irin wayannan ɗin a nan. Sannan akwai misali abin da ake ce ma mu'assasa ko foundations, foundation haka. Foundation shi ne ake ce ma da Hausa, me ake ce ma foundation ne? Kuma da Hausa ko mu'assasa, foundation, wata cibiya da ake kafa don tallafa, don ba da tallafi. Za ka ga idan ka kafa ta, za ka nemi taimako ne wurin mutane su tara kuɗi. Misali, ni zan yi magana ne akan marayu. Ina son taimaka marayu misali a wurin karantarwa kadai, karantarwa ta addini. Ina son tara kuɗi in riƙa biya musu kuɗin makaranta, in sai musu littattafai ko in sai musu uniform. Shine kawai abin da nake yi. Yanzu na yi zan iya ɗalibai 10 nake mawa. Ina son ka ba da gudunmuwanka a cikin wannan foundation ɗin ko mu'assasa dan a taimaka wa wayannan. Sai ka ga ana samun ƙarancin irin wannan taimako. To amma yanzu in aka kafa social media, aka kafa wata mu'assasa a social media, to in kana bibiyan su a duniya za ka ga suna tara kuɗaɗe na ban mamaki, kuma suna gudanar da wayannan ayyukan. Ai na baku labarin wayannan yadda ake kai abinci Palestine. To akwai wasu mu'assasa masu irin wayannan. Burinsu shine su tallata maka, su nuna maka yaran, ga yaran inda suke, gidajen su an rushe, iyayensu ma sun mutu, kuma suna buƙatar magani, suna buƙatar abinci. Duk abin da zaka iya taimakawa, ka taimaka. Sannan in ka taimaka din, haka za a ɗauki abincin a kai musu, ana nunawa a cikin wannan social media, gashi an kai abincin inda ake yaƙi, an kai ma yaran, an kai ma iyayensu, an kai musu magani, an kai musu kaza, an kai musu kaza. So kai ma a irin a Afirka haka muna samun irin waɗannan matsalolin, duk da babu yaƙi. Wata ƙasar ma wani ke cewa ai kamar Najeriya ma, ai kamar gara ma a ce yaƙi muke, mu ba yaƙi ba, amma ga halin da muke ciki. To ya kamata mu ma a kawo mana irin waɗannan tallafi. To sai ka ga cewa mutum yana yin wannan mu'assasan yana samun, bai samun sosai. To amma ka samu social media ka tallata, ga yaran kana nunawa, ina neman 100,000 in biya ma yara kuɗin makaranta, na samu 15,000, shikenan ba zan fasa ba, ba zan ce ai tunda ba samu kuɗin ba, ba zan fasa ba. Wannan 15 ɗin zan nuna a social media inda na nemi taimakon, in nuna to ga su fa, ga abin da aka samu, ga yaran da aka ɗauka, da aka ɗauki nauyin karatun su, gashi an biya musu. So in an samu daman ƙara ba da gudunmuwa, to mutum yana ganin abin da ake yi, yana ganin yaran, dole zai samu wani tausayi. In wani bai yi ba, to wani kuma zai yi. Sai kaga ana samun gudunmuwa mu'assasa. To mu'assasa nan ya kamata a ce akwai ta a ko ina ne in ana so a mori social media, amma a duniya tana amfani tsakani da Allah. Amma ta hanyar Afirka mu nan, to akwai ɗan tasgaro ɓangaren abin da ya shafi mu'assasa. Haka ma horar da matasa akan abin da ya shafi ilimi, kamar da muka yi bayani, za ka ga tabbas ana samun ci gaba wurin karatu, wurin karantarwa. Mutum zai iya yin karatu ta social media ko na ma a gaban malaman shi ne. Akwai ya malamai ɗalibai da suke karatu, za ka ga malamin shi, misali Professor Rijiyar Lemu ne, yana gabatar da karatu a masallacin shi rana kaza. Shi ɗalibin yana nan, yana Kano, karatun yana Kano. Kuɗin motar da zai je karatun kila ma kuma sai ya kwana da dare za a ke, sai ya kwana hotel, sai bai da shi ko kuma bai da lokacin. Amma in ana irin abu haka, ana ɗauka live a Facebook ana sawa, shikenan zai natsu, ko ya bi live ɗin, ko kuma ya jira an gama shi ma ya duba ya karanta. Kuma tana yana nan, ba zai ɗauke ba, zaka bibiya, zaka same shi. To ko horo ake yi na karantarwa, na malanta na ake, zaka iya bi a social media, zaka iya samun abin da ake samu a ciki. Sannan kamar da na gama tallafawa na gine-ginen masallaci, na marayu, duk ana yi. Akwai ƙungiyoyi sosai da suke gabatar da irin wa'annan abubuwa. Sannan akwai kaf a Najeriya, in muka ɗauka a Najeriya, za mu ga cewa zai wahala a samu babban malami da yake gabatar da karatu da ba a samun karatun shi yanzu. A da sai dai ka dinga jira ana cewa MP3, memory ko eh, da memorin malam wane gig kaza, misali gig 5, memorin malam wane shine kaɗai hanyar samun karatun naka, ka je ka siya ko a tura ma. Yanzu a'a, yanzu in Daurawa na karatu yau, live za ka gani, ba sai ka je ba. Manya-manyan malamanmu.
Su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da su Sheikh Muhammad Kabir Gombe, su ai wannan ma yafi kowa ma, shi Dr. Ahmad Gumi, Sheikh Dr. Ahmad Gumi, dan shi yana ma da team na 'yan media wanda suke ɗaukan mai karatu kowane lokaci. Dan ina daga cikin wanda suke bibiyan su a WhatsApp, suke samar da ire-iren wa'annan karatuttukan. Su Pantami ko faranta dama shi wannan sananne ne, irin karatun shi da shi da ɗaliban shi. In ka je YouTube channel ɗinsu, idan ka je Facebook ɗinsu, Telegram ko WhatsApp, duk zaka samu irin wa'annan karatuttukan cikin sauƙi ba tare da ka samu matsala ba. Akwai koyar da Alƙur'ani, wanda shi yafi kowane ɗaukan hankali. Ana koyar da karatun Alƙur'ani, akwai na tilawa, akwai kuma na menene, na hadda. Wanda yanzu mutum bai da wani uzuri zai ce wai shi bai sani zai karanta Qur'ani ba. Mutum bai da uzuri gaskiya. Idan da kana tunanin malaman su maka nisa ne, kamar sanda muka yi karatu da ke da girma ne, sai ga mutum yana da girman kai, ba zai iya shiga ajin yara ba, ko za a ce babu inda zaka je ka shiga karatu misali. To yanzu kai kadai a ɗaki za a samu wanda zai koya maka karatu. Akwai wani group da muke bi na tilawa, shi kuma kullun da safe ne za ka karanta izu 2. Kullun da safe za ka karanta izu 2, sai ka tura. Kullun ka tura izu 2, a kwana a wata sai kun sauke. Kullun izu 2 za ka karanta. So akwai kuma wanda suke bayar kuma hadda duk sati shafi ɗaya. Duk sati za ka kawo shafi ɗaya, duk sati ka kawo shafi ɗaya. Sai ka zaɓi wanne za ka yi, in tilawa za ka yi, in hadda za ka yi, duk abin da za ka yi, babu wanda ya san kana yi fa. Saboda babu wanda zai ganka, babu wanda a cikin malaman, babu wanda zai ganka a cikin ɗaliban, babu wanda zai ganka. Ba sana ka ce ko ka yi girma, ko malamin ya ma ƙanƙanta, ko kai kaza, babu wani uzuri da zaka bayar. Duk asuba ka tashi karanta izu 2 dan kana sallar asuba. Sannan kuma hadda ne, duk sati ka tsaya a shafi ɗaya, shi ma ka ranan in ya kai ranan kawowa ka zo ka kawo. Mata da maza, ajin mata daban, ajin maza daban. Baka san inda makarantar take ba, amma tana ina? Tana nan a cikin menene? A social media. To ci gaba ne wanda sai dai in ba za ka yi ba. Wannan wata hikima ce wanda ta ɓace kuma ka gano da ka dawo da ita. Zai ka ga inda ake amfani da shi ci gaban haka ake a duniya yanzu. Qur'ani ya yawaita, wa'inda suke musulunta saboda jin sauraron wani ƙari kaɗai, wani mai sunan shi ne, wani makarancin Alƙur'ani, saboda zaɗin sautin shi kawai yasa wata san musulunta. Wata mawaƙiya ce, zabiyoyi da dama sun musulunta saboda jin menene? Saboda jin ƙira'o'i na wasu malamai. Sai sun shigaltu da shi, sun iya waƙa, amma suka ji wannan waƙa ta fita su daɗi, suka ɗauka waƙa ce, suka dinga waƙa wacce ake Ƙur'ani ne ake karanta. Sai mutum ya ji daɗi, sai ya dinga bi, sai ga mutum ya aje waƙa ya koma karanta Alƙur'ani. Su duk wa'annan abubuwan haka suka samu. Haka karantar da Larabci duk ta hanyar ake yi. Akwai wanda ya musulunta, bature ne, yana karantarwa, duk karatun da yake yi da Turanci yake karantawa, duka littattafan shi, Alƙur'ani da yake karantawa mai fassara ne, ga Larabcin ga Turancin, amma babu wanda zai koyar da shi Larabcin. So Turancin kaɗai yake karantawa, ya karanta yi aiki da shi. Amma yana nan zaune sai ya haɗu da wani group na matasa, yawan matasan ma mata ne, su kuma suna koyar da Larabci. Sai ya nemi ya shiga cikin group ɗin ya koyi Larabci. Suka ce mai ai group ɗin is strictly for mata ne, ba a sa namiji a ciki. Su nemo mishi inda na maza yake, suka haɗa shi da inda na maza yake. Daga nan ya fara koyon Larabci daga wannan group ɗin. Kuma dama yana so ya yi da'awa, amma da'awar shi tana da iyaka, saboda shi yana so in ya je ya jawo aya da Larabci sai ya fassara da Turanci. To zaka ya ce jawo da Larabci, bai iya ba, karatu Qur'ani ma bai iya ba, amma haka ya je ya koyi Larabcin. Da ƙarshe har sai da ya zo har Misra, Misra suke, ya zo har Misra ya kuma karanta, ya koyi Larabcin gaba ɗaya, ya kuma iya, sannan kuma ya koma ya ci gaba da alaƙa da su. To zaka je yana bada labarin yanda ya amfana da social media. To kuma wa'annan shine abubuwan da ya kamata a ce kowane lokaci mu dinga dubawa. Sannan akan samu kafafe na amsoshi, kawai tambaya da amsa a social media, kawai tambaya da amsa. Kawai ka da wata fatawa, kawai jefa ta. Wani abu ya same ka, kana turawa. Kana tura tambayar, za a aiko maka da amsa. Akwai su wasu website ne, an riga an yi programming ita kafar, ita mai sunan shi, manhajar, an riga an yi programming ɗinta. Kana tura tambayar, saboda yawanci yanzu ai da suna amfani da AI ne ko AI driven applications ne. Da ka tura tambayar, ka ɗan jira kawai, amsa za ta dawo. Kuma abin da kuma zai baku mamaki, duka wa'annan fa da nake gaya muku.
Sai ka ga akan manhaji na Ahlus Sunnah wal Jama'a suke. Duk tambayar da za a baka da an ka tambayar da za ka yi da ansan da za a baka, za a baka ne a manhaji ne na Ahlus Sunnah wal Jama'a. Saboda sauran na gaya muku suna da abu, ba su da abu, suna da abun boyewa. Ba wanda aka tura tambaya ya baka amsa ya ce da shehin shi, ba zai yiwu ba. Su yanzu fa turawan kana mu sai da kyar ake takura jama'a su fahimci menene hadisi. Su ma sai an gaya musu ai ba a fahimtar Qur'ani sai da hadisi, sai a musu bayani sai su fahimta. Ba sa su ji maganan wani, maganan Allah sai su ji. Sai a gaya musu to sai fa ka fahimci hadisi zaka iya fahimtar mai Alqur'ani. To ban ka zo ka gaya musu wani shehi ya ce ko wani wani ne ya ce, ka ji shehu ma jiya da yamma aka haife shi, kana magana addini kana kawo musu maganan wani. To su ba sun san ba su da abin faɗi, to ba sa shiga irin wa'annan, ba ma sa yin irin wannan manhajan ma su sake ta, ba sa yi haka nan. Kuma ake tunda da AI driven, da kai tambaya za a baka amsa. So mu wannan ma da ire-iren wa'annan abubuwan ba na nan. Murtala Nasir, alƙali Murtala Nasir ko yana da WhatsApp group nashi, ɗalibai da suke ciki kawai ba abin da zaka ce. Kun san yadda WhatsApp take. In muka buɗe WhatsApp na masallacin nan, wani sai ya dame mu da tallan kayan shi a kasuwa a WhatsApp group, wani ya dinga labarin ƙwallo, wani ya dinga labarin kaza. Sai ka ji gaba ɗaya dalilin kafa WhatsApp ɗin an riga an aje shi a gefe, an koma wani labari. Ganin wani ma ya fita ma ya ji labarin ma ya saba. To shi nashi ba a kulle ba. Kun san akan kulle social media, I mean WhatsApp, a ce oh, admin kaɗai zai iya magana, ko wanda suka saba da group. To shi nashi ba a kulle ba, a'a, dokoki ya shimfiɗa. Kai ɗalibi da kace cikin group, tambaya kawai za ka yi, kuma shi kaɗai zai ba da ansa. In kai tambaya ta kwana kaga ba a ba da ansa ba, sai ka tuna mishi, zai tuno, zai ba da amsa. Wani bai isa ya ansa ba ko da ya san tambayar. Kuma kana ansa za a cire ka a ranar. A ranar za a cire ka, kuma aka cire ka za a ɗauki ɗinka a ajiye, lambobinka za a ajiye da sunanka. Ko da admin ɗin ba ɗaya ba ne, malam ne da wasu su ne admin. Ko da wani admin ɗin ya shigo da kai, malam zai je kundin shi ya duba. In ya taɓa cire ka, to ana sako ka zai ƙara cire ka. Ka saba menene ka'idar admin. Tambaya kawai ake yi, kuma malam kaɗai zai ba da amsa. Kana iya turowa ka ce kana roƙo maka addu'a, ko kuma ka Allah ya sa ka samu ƙaruwa na haihuwa, duk zaka iya ba da wannan bayanan. To amma ban da shi ba abin da zaka yi. To duk ci gaba ne, babu rikicin da za a samu. In ba ka yi ka fita. Amma in tambaya aka yi man yawan zanna aka man tambaya ban santa ba, sai in buɗe group ɗin malam kawai sai in tura ta. Ba za ta wuce minti 15 ba, za ka ga malam ya kawo min da amsa. Ni kuma sai in bawa, to kai fa ga ansan ka. Ko ire iren wa'annan abubuwan, to hanyoyi ne na samun irin wa'annan abun nan. Kamar da muka faɗa, matasa suna karatu sosai, kuma akan samu hanyoyin muhadara kamar wannan muhadarar da muke yi yanzu. Za ka ga za a iya yin ta, mai sunanta, online. Akwai malamai da yawa wanda na faɗi wasu ma kun san su. In kuna kallon muhadarar su, shi kaɗai ne ba kowa, amma wanda suke bibiyan shi a online ɗin suna da masifar yawa. Wasu ma ba Najeriya suke ba, suna bibiyan shi saboda an kafa kyamarar ce wuri ɗaya, ba a nuno waɗanda suke cikin masallacin. Kila ma wata maktaba ta shi ce ya zauna ya kafa kyamara, yana kuma yin muhadara. Na san malami da yake ma wasu 'yan Amerika karatu duk ranar Litinin, yake lokaci ya saba, tsakanin ƙarfe 6 zuwa 8, awa 2 ke musu karatu. Ana magariba yana karatun a nan, ba halin ya yanke sallar magariba, amma sai ya gaya musu karatu duk ran Litinin. Shi kaɗai zai zauna, su kuma suna can sun taru a Amurka, yake musu karatu, yake musu muhadara. Saboda menene? 'Yan Afirka ne, Hausawa masu jin Hausa sun taru a can, suna buƙatan karatu. Ƙarfe 6 zuwa 8 a nan, in ka cire awa 5, za ka ga wurin awowin safe ne a can, mu kuma nan kaga yamma ta yi. A lokacin kuma suka sa ake musu karatu, kuma haka nan yake musu karatu. Saboda muna karatu da shi a lokacin ya yanke, ya ce karatun ba zai yi ba, ga wata karatu can ya samu yana gabatarwa Amurka a irin wannan lokacin. To ana muhadara ana yi. To amma akan samu ƙalubale akan abin da ya shafi harkar social media. Idan ka kawo wa'annan fa'idojin, za ka gan su romo-romo, mutum zai iya zama malami ma akan irin wannan abu. Ana karatu a baka certificate, amma akan samu ƙalubale. Ƙalubalen da ake samu na farko shine dokoki. Ƙasashenmu da yawa ba mu da dokoki akan abin da shafi social media. A Najeriya babu doka da aka kafa musamman na social media, ba ta. Sai ya za ka ga kowane social media ne yanda ya ga dama. Babu doka, duk abin da kai sai dai kawai in na ga dama ne in kai ka ofishin 'yan sanda in ce ka zage ni a social media, a ta rigima. Daidai da in ka zage ni a fili, haka zan ce ka zage ni a social media. Amma kamata a ce akwai dokoki. A Najeriya ba mu da wasu doka musamman da aka ware na social media, babu.
Sai dai wanda ya san dokoki na social media zai iya ganin doka ta irin su a ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya shimfiɗa wasu abubuwa na zamantakewa tsakanin mutum da mutum. In ka saba mishi, kamar ka saba mishi a fili ne, kamar da na magana, in ka zage ni a social media, ai kamar ka zage ni a fili ne. To akwai wannan dokokin suna nan na cin mutuncin mutane, na barazanar mutane, akwai su a kundin tsarin mulki. In ka min barazana a social media, to doka ta ce in ka min barazana, kamar ka min barazana ne a fili. Sannan akwai kuma wasu hukumomi, kamar a ce muku akwai NCC, National Communication Commission. Ita ma tana da dokoki yake tana da alaka da su. Za ka ga wasu daga cikin dokokin dokoki ne suke da alaka da social media. Sannan akwai kuma dokoki na NITDA, wani hukuma wanda Professor Isa Ibrahim Ali Pantami ya taɓa riƙewa, NITDA, National Institute for Technological Development. Su ma suna da wasu dokoki da suka shingin da dokokin su ma sun yi in line, wasu daga cikin su sun yi in line da dokoki akan social media. Wannan idan mutum zai amfani da social media, ya kamata ya san wa'annan abubuwa. To babu dokoki dai a tattare da su a ajiye, to amma akwai wa'annan dokokin. Sannan akwai act da aka yi na ƙasa, ina ga an yi reviewing ɗin shi 2025, na cyber crime. Cyber crime shine laifukan da ake aikatawa a yanar gizo. To daga ciki akwai wasu su ma sun shafi social media. Amma ai doka kacokam da social media, kamar ƙasashen Saudi Arabia suna da doka na musamman akan social media. Idan ka je ƙasar Egypt haka, su ma suna da doka musamman akan social media. Wasu ƙasashe na musulunci suna da shi saboda kare martaba ta addinin musulunci, rashin kar ka yi da'awar abin da ya saba ma abin nan. Sannan suna da al'ada na Larabci ko na Larabawa da suke karewa wanda ke da alaka da musulunci. To ba za su taɓa yadda social media ya saba ma wa'annan abubuwan ba. Ina fata an fahimta. Sannan shi social media ba a yin shi da ka, ba a yi social media da ka, yan uwa. Kamar yadda muka sani, kusan dukkan mu da muke social media ana kamar da ka muke yi. Ina zaka tambaya wa ya taɓa zuwa ya karanto abin da ake social media, inda ake karantawa, ko shi ma ya karantar da mu, misali ya taɓa yin certificate akan social media, za ka ga babu. Duka muna yi ne kawai saboda mun sai waya, muna ganin yadda ake yin mai. To in za ka yi social media, musamman abin da shafi da da'awa, to kuma a ƙungiyance, kamar a ce ta ƙungiyar Izala yanzu tana yin da'awa a social media, to kamata ya ce yan media team ɗinta to sun san wannan abun a karance, sun san shi a karance. Don kowane manhaji ka ɗauko na social media yana da abin da ake ce ma ethics ɗin shi. Ethics da Turanci yana nufin yi na yi, bari na bari na kowanne. A da babu. Yanzu akwai social media da in ka tura abu da tsaraici ba zai hau ba, tuni ma za a kulle account ɗinka. Eh, wasu maganganu in kai magana, akwai misali kamar irin Facebook, saboda akwai yaren Hausa a cikin shi, idan kai magana akan batanci akan wani, za a iya kulle maka account ɗinka. To akwai yi na yi nasu da kuma bari na bari nasu wanda sai ka san shi in zaka yi. Duk mutumin da zai harkar da'awa akan social media, to ya kamata ya san social media a karanci. Mutum ɗaya ko biyu su karanto social media, so su karantar ma wasu cewa ga yanda ake yi. Saboda idan kana da'awa musulunci, akwai abin da kake karewa. Ni ina misali aka ce ni da'i ne, zan yi da'awa, to in tabbata cewa mutunci na yana da alaka da da'awar, yana da alaka da menene, da ita musuluncin. In na bata, na bata musulunci. In na gyara, na gyara musulunci. Saboda haka in san dokokin da suke ciki, in kiyaye idan ina aiki da social media, a ƙungiyance ne ko ni kadai, ko da ko social media platform ɗina ne ni kadai, ya kamata in san wannan, in bi wayannan ka'idan. Sannan in san wayancan dokokin na ƙasa wanda na gaya mu. Akwai doka a constitution, akwai doka a NITDA, akwai doka a NCC, akwai doka a cyber crime act. Mutum dai ya san su in zai irin wayannan abubuwan. Dole sai ka san wayannan dokokin kuma sai ka fuskance su. Sannan da'awa ta musulunci ya kamata ita ƙungiyar Izala ta sani. Ina faɗin ƙungiyar Izala ce musamman ma ta gundumar Rigasa, saboda a ƙungiyance ne ake iya yin wasu abubuwa. Yanzu misali za a iya samu, ko ana ma samun, kila ma'anar Rigasan akwai asu, wani zai sa rigan malinta ya kafa kyamara, ya dinga karatu yanda ya ga dama. Sai kaga kuma an rasa yadda za a yi da shi, sai ga rasa yadda za a yi da shi. Kuma gashi misali dan Izala ne, dan uwa ne, ta ana tafiya tare da shi, ya dinga faɗin abubuwan da cin mutunci ga mutane ne, cin mutunci ne ga addini, cin mutunci kuma a rasa yadda za a yi da shi. Saboda menene? Bukarin kan bambanci menene social media. Ya kamata a ce a tafiyar, kamar da na gaya muku, wani ke faɗin cewa adalcin da zai ma tafiya, da zai ma ƙungiyar Izala, sai da ta kawo wasu abubuwa guda uku masu mahimmanci. Na farko shine tafiyar Izala ta shugabanci tana tafiya ne a zamani, tana tafiya da zamani.
Sannan kuma malinta a harkar Izala ba gado bane. Duk wanda aka jinjina nauyin shi ya kai a malinta, ko da iyayen shi, dangin shi kaf babu malami, zai iya zama malami, ba gado bane. Sannan kuma ko da mutum musulunta yayi, shi kadai ne musulmi a gidansu, amma nauyin shi ya kai yayi karatu, za a ba shi dama yayi karatu. Sannan kuma matasa ana ba su dama su yi karatu a tafiyar Izala, ba a toye kowa haƙƙi. To kamata yayi a ce in dai za a bari kai karatu, ko kuma za ka kafa kyamara kai karatu, Izala ta san da kai, ta zauna da kai, ta gaya ma komai nata. Ita ma tana da nata yi na yin bari na bari a harkar karantarwa. Idan ka saba, akwai dokoki iri-iri, akwai hujjoji iri-iri na ko a ce maka, a ce ma malami a dakatar da shi, ko a hana shi karatu, ko a ci shi tara, ko a hukunta shi da abubuwan da ya kamata a ce an hukunta shi in zai aiki da social media. Dole sai an san da wa'annan abubuwan. Kuma maganar mu'assasa, tafiyar izahar, tafiyar da'awa sai da kuɗi. Ina ga ɗazu na kira muku Dr. Abdulkarim Zakir Naik. Wannan bawan Allah ya fara da'awa tun late 80s, amma a kusan early 20s aka fara sanin shi. Saboda da'awa sai da kuɗi, idan yayi karatu sai ya kai gidan TV an sa mai, sai ya biya, ya biya a sa mai a gidan TV, sai a sa mai. Sai wata rana ya lura, saboda da'awar tashi yadda take, ina ga wanda suka san shi, wanda suke bin Zakir na ga yana da jama'a da yawa, kuma musulmai da wanda ba su kowa sauraron shi yake, musamman sanda ya taso. To sai zamana saboda yanayin yadda yake ya haddace takardu ba su da iyaka. Duk wani takardar zai karanto maka, banda na addini, kowane iri ne, da wasu ma addinan da ya haddace ma takardunsu. To sai zamana in ana sa program ɗin, jama'a suna kallo. To sai ɗan kasuwa ya zo, sai ce da Allah a datsi tsakiyar karatun Zakir Naik a sa mai talla. Misali mai tallan yaji, sai a sa mai talla, ko mai tallan sabulu, sai a sa mai, saboda jama'a da yawa suna kallo. Sai zamana kuɗin da ake biyan gidan tibin don tallan ya fi kuɗin da Zakir Naik ke biya a sa mai kasani. Sai zama da gidan TV suna samun kuɗi da a ina? A talla, ba a menene, ba a wa'azin shi ba. Sai ya zo ya magana cewa a daina sa mai talla a cikin wa'azin shi, a datse. Sai ana sa ɗaya, sai a sa biyu, a sa uku. Ya ce ana datsa mai wa'azi, a daina. Sai suka ce mai, a'a, ai gidan tibin nan sai da kuɗi, kuɗi ake karɓa, ka yi haƙuri, za mu sa wa'azinka kyauta, ba sai ka biya ba, ba sai ka biya ba, ka kawo wa'azin mu sa kyauta kawai, za mu karɓan kuɗi a hannun wayancan mutanen. Da ya yadda, sai aka koma ana daddatsa menene wa'azin, ana sa talla da yawa. Sai je musu magana, suka ce a'a, ka yi haƙuri, kai ma za mu dinga biyan ka yanzu, ba shi ya biya ba fa. In tunda ya kawo an a kuɗi hannun wa'annan, shi ma za a biya shi. Da sai ya yadda, in ya kawo wa'azi ya sa, sai ya jira, sai a zo a sa. Sai ya ana bashi kuɗin da ake bashi yanzu ya fi kuɗin da yake bayarwa da farko a sa mishi wa'azi. Sai ce ka to wannan wurin ana samun kuɗi, ana samun kuɗi. A ce a sai da ya ce nawa ake samu? Suka ce sun yadda ma a yi 50-50, ya kawo ƙasar ɗin a sa, kuɗin da aka samu a raba. Sun yadda. Sai yadda sai daga baya sai ce to in haka ne, in dai haka gidan TV yake, gurin buɗe namu, eh, gurin buɗe namu. Shi ne ya ce to kaga yana fa samun kuɗi, haka in aka yadda a baka wannan kuɗin, to in ka buɗe naka fa nawa za ka samu? Wannan kawai ana magana ne fa kan wa'azin shi kaɗai ne da ake sawa a gidan TV. Kila bai wuce awa 1 ba mai ko sau ɗaya, ko da awa 1 ne a kullum, awa ɗayan shi kaɗai da ake sawa a wa'azin shi, shi ne ake bashi wannan kuɗin. To in za a sa duka a ranar fa, nawa za a bashi? Sai gane kila ma ba ga suke ba, saboda ka bari ya buɗe TV shi. Shine shi ma je buɗe ina, ya buɗe Peace TV ɗin shi, sai take kawo mai kuɗaɗen da baka tunani. To therefore ba sa bara, ba sa neman taimako. Ina suka dogara da shi? Gidan TV. To gidan TV da muke baku labari, ƙasar inda ta toshe gidan TV, ita gidan TV a ƙasa ba an toshe ta. To yanzu kuma sai shi ya kafa ta a ina? A social media. Yanzu ba sai kashe ta, babu. Millions ɗin da yake samu yanzu a social media baya samu da yake samu a wancan gidan TV. Saboda haka bai buƙatan cewa a taimaka mishi ko ƙoƙon bara, wannan su taimaka, wannan su taimaka. Social media ce take ba shi kuɗi, ɗan uwa. To shi social media, kamar da masu social media suka sani, shine me ke sa jama'a su bibi social media ka? Shine content ɗinka da ake cewa ko content, ko kun sani ai ake cewa content creators, ko content ɗinka ne. Yanzu shi saƙon da yake bayarwa Shine kaman content ɗin shi, shi jama'a suke bi, kuma bai fasa ba. So haka in za mu yi da'awa ta musulunci yanzu, da'awa ta mu a nan misali ta Izala a Rigasa, za mu iya yin wannan abubuwa. Kuma mu zauna mu tsara namu da'awar, zama mu gyara. Idan ba za mu iya yin live program ba, saboda live program yana da matsala. In aka yi kuskure a cikin program din, ba abin da za a yi a gyara, jama'a za su gani. In za mu riƙa gyarawa ne, mu dinga sawa daga baya inda zai attracting mutane, zai kai matakin da shi social media in aka yi haƙuri aka kai wani lokaci zai yi kawo mana kuɗin da ba sai mun je mun yi bara ba. To social media ma hanyar samun kuɗi ne. Wanda muke magana ta hanyar mu'assasa ma, za ka iya kafa mu'assasa, ka bi shi a hankali, ka haƙura, ka dinga bi a cikin garin Rigasan nan, ba sai ka fita ba. Izala ba sai ta fita garin Rigasa ba, za ta kafa mu'assasa online, a dinga bibiya da haƙuri, a sa ikhlasi, tsoron Allah a cikin akan dan Allah za a yi shi. Duk abin da aka samu na wannan za a yi shi ne akan abin da aka ce za a yi shi, babu rigima, jagoranci sahihanci. To wallahi za a samu kuɗin da ba sai an yi bara ba. Duk abin da muke so, an shaida mu cewa babu wanda ya kai Izala kula da masallaci. Duk masallacin da ka gan shi an gina shi tsaf tsaf, ana kula da shi, ana maintaining ɗin shi, masallacin Izala ne. To me muke buƙata? Kuɗi. Kada mu zauna mu ce sai Alhaji wani ya zo. A'a, Alhaji wani kawai ya kawo in yayi niyya, ba mu za mu je mu ce muna jiran shi ba. Ku ji kawai, ba a kiran alhazan. Duk wanda ya masallaci ana gyarawa, ba a nemi mutum ba. Ana muhadara, ba a neme ka ba. Ana saukan Alkur'ani, ba a yi bara ba. Ana kaza, ba a yi bara ba. Mun sa neman hanya ta zamani, kuma wannan kuɗi ne halal da ake samu. Mu bi mu same su, mu kafa su, za su samu mana da kuɗaɗen da za mu yi wannan abubuwan da. So sai mun tsaya mun tsara. Na ce a sa matasa su karanto wannan abun, ka je ke karatun ka san shi. Sannan bayan karatun shi ma da matasa, ba karatun boko ne, ba karatun Qur'ani Islamiyya ba ne kaɗai za mu mai da hankali akan shi. Ina da ɗalibi, misali a ce ni malamin Islamiyya ne, ina da ɗalibi yana zuwa makaranta na yana karatun Islamiyya, amma kuma yana boko. To ya kamata in sa hankali in gani bokon nan me yake karantarwa. Kada in gama ba yaro tarbiyya na Islamiyya ya je karanto abin da zai zo ya rushe wannan abu a matsayin shi na haƙƙi da iyayen shi suka bani. Yanzu ya zama ɗalibi na, ina za ka tabbata in alfahari da shi. Yana karatun boko, in bibiya in ji karatun me yake yi, in bi bokon, in ga bokon ya je ya dawo ne ya ƙarfafa wannan karatun da muka yi, ya amfani shi, ya amfani al'umma. So da yafo ya kamata mu sa yara su karatun abin da ya shafi wa'annan technology din. Mu samu wasu daga cikin yara, ko yaro bai da interest, amma kaga yaro yana da ƙoƙarin da ya kamata a ce yayi, ka seta shi, ka ba shi dama ya je ya karanto computer science, ya zama da duk abin da za a yi a cikin abin ya sani. Ko bai karanto social media ba, amma ya san cewa ga abin da ake ciki. Ya zama na ɗan cikin gida ne, ɗan gaba gaba ne a tafiyar media ta Izala. Ba irinmu da 'yan haye ba, mun gana yi ne muke yi. Mun siyo wannan ƙarafin don muna jejjerawa ne, ba wai don mun san yadda ake ba ne, kawai da mun gana yi ne. A'a, mu samu wanda suka iya su seta mu, mu sa abin a business. Wannan shine abin da zai tafiyar da mu. Mu kafa mu'assasa, mu kafa media mai ƙarfi ta social media. In muka bi ta a hankali, shekaru za ta zama tana ba mu abubuwan da ba ma zata, ko ba za mu yi bara ba, kuma kuɗin mu halaliya ne. Sannan dokoki na malamai na yaɗa labarai, ita Izala ta tsayu akan duk mutumin da ya sa rigar malinta ya haɗa kanshi da Izala, to Izala ta san shi. In ya kuskure, ta mishi warning. In akwai kora, ta bai suspension ko ta dakatar da shi. Duniya tana gani cewa ɗan Izala ne, amma Izala ta mai warning, Izala ta mai kaza. In dai kafa kyamara yana yi, Izala ta mashi warning. Duk randa ya ƙure dokokin Izala, ita kuma ta shi da gwamnati ta yi bara'a da shi, ba ɗanta ba ne. Duk sanda ya kafa kyamara, to Izala ta ce wannan ba ɗanta ba ne. Sai ya nemo uwar shi, ayi haƙuri, ya nemo uwar shi, ba ma ba Izala ba. To yanzu Izala ta yi bara'a, amma haka kawai kuna zaune, malami ya kafa kyamara ya ce shi ɗan Izala ne, ya zazzage mutane, kuma Izala ta shi. Waye ce ma wani ya jawo ma Izala zage zage ba? Kar ku manta ire-iren wa'annan tsarin da ake magana cewa akwai tsarin shugabanci matakai matakai, shi ya kamata a ce a karfafe su a Izala, tun daga mataki na ward da muke ciki yanzu zuwa na local government, na state, na kaza na kaza. Su ya kamata a ce suna tasiri akan duk wani mataki da aka samu ire-iren wa'annan social media. Ana manta, jama'a sun sani, a kwanan nan wani dan Bauchi da yake tunanin karanta wani littafi da jama'a suka yi ca a kan shi. Ai kun sani ai ko Dr. Jamilu Dutsen Tanshi yana so ya karanta da wata takarda, littafi na hadisi musannaf. Aka ce bai kamata ya karanta ba, kada ya karanta. Da malamai suka kawo dalilai da dama na kan cewa bai kamata a bar shi ya karanta littafin nan ba. Amma me aka mishi?
Kawai faɗa aka dinga yi, sai zamana ma faɗin kamar kuna ci ma kanku mutunci ne. Malam wane ya ce kada ya karanta, bai saurare shi. Malam wane ya ce, to babu hukunci na Izala a matakin da yake? Ai dan Bauchi ne, babu Izala a Bauchi? Babu? In babu Izala a ƙasa fa, su kira shi, dole ya zauna. Da zaran ya sun yi iya nasu bai daina ba, su gaya ma duniya wannan ba dan Izala ba, kuma su haɗa shi da hukuma, su gaya musu cewa abin da fa yake so ga fa abin da zai haifar. A baya wannan abubuwan ya cutar da mu, kada mu ƙara yadda ya ƙara cutar da mu. Da haka aka alakanta mu da Boko Haram, ba za mu iya fita ba. Mai karantawa cewa yake shi ɗan Izala ne, ya zauna majalisar Izala ya ta komai, an kasa haɗa shi da hukuma. Izala ta ce wannan yaron ku tafi da shi, ya ce ɗan Izala ne amma ya saba ma Izala, to mu a matsayin na hukuma mu miƙa shi. In ba haka ba, social media suke yaɗa da a wanda suke yaɗawa extremism, ko da ra'ayin shi ne, ko da ra'ayi ne na karatu, amma bai kamata a yaɗa ba, bai kamata matakin da zai karanta ba. Haka nan jama'a suka dinga magana akan shi. So abubuwa ne wanda ya kamata a ce ta ƙungiyar Izala ta sani, ta kafa wa'annan dokokin. Saboda menene? Yanzu an ce kuna shugabanci a zamanance, kuna burge mutane. Ya zama a cikin tsarin shugabanci na Izala yanzu akwai social media committee ko kuma dokokin social media, ya faro tun daga sama har zuwa mataki na ward, wanda zai sa duk wani wanda zai kafa kyamara a matsayin shi na malami ya karatu, in a ward yake to ward ta san shi, in a state yake state ta san shi, in a kaza yake ta san shi. In ya saba ta kira shi, in ya ɗauki mataki, in ya ki su miƙa shi hannun hukuma bisa dokokin da aka bibiya na ƙasa, cewa akwai dokoki na constitution, akwai dokoki na kaza, akwai dokoki na kaza. Wannan bawan Allah ya saba namu, ya saba naku, mun hana shi yaƙi, saboda haka ku miƙa shi. Ba ku tsaya kuna kallon shi ya je yi ya dawo kuma a ce Izala ba ce. Sai ka ga ana ta irin waɗannan abubuwan, an rasa yadda za a yi daban. Sannan duk mutumin da yake kafa mai sunan shi ne kyamara domin ya dinga jayayya, ko ya dinga jayayya da mutane, da su mutanen na cikin gida da na waje, za ga wani shi kawai shi jayayya ne kawai shi ya sa a gaba. To sai ka ga jama'a mai nasu koyi aure shi tsakani da Allah in jayayya yake sa matsayin shi na malami, in yana kiran kanshi malami, jayayya zai yi, alhali cewa aka yi ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. To yanzu wa kake kira? Da wani irin hikimar kake kira? Da jayayya? Ka kira mutane ne menene zuwa ga addini nan cikin hikima, zuwa ga Ubangiji da hikima, da wa'azi menene, da wa'azi mai kyau. To amma kullum sai cikin jayayya. Baka koya ma kowa alwala ba, baka koya ma kowa tsarki ba, amma sai jayayya. Sai kaga jama'a da yawa har so suke su zo wannan page din yau yau da wa ake rigima. Mutumin da bai iya sallah ba, amma shi zai je ana rigima. Wani kuma kaga da Kiristoci ke ta jayayya. Babu wannan hikimar a cikin kwata-kwata. To ita ma ya kamata a ce in akwai irin waɗannan mutanen, ba a ce kar ka yi wannan ba, amma ka yi yanda ya dace. Karanta da al'umma su fahimci meye addini shine damun. Amma waɗannan ƙalubalen daga ƙarshe, duba da lokaci, ya kamata a ce a samar da wasu hanyoyi musamman domin shawo ire-iren waɗannan ƙalubalen da ake fuskanta. Ina ga wasu ma na mun yi bayani a kansu. Ita uwar ƙungiya ta zama ita ce uwa. Duk wani malamin da zai tsaya ya magana a ko ina ne, ita ta san da shi, ita za ta ba shi dama ya yi, ita za ta hana shi. Ta sa dokokin zama malami, sai ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama kaza, sannan za ka yi, musamman ma akan social media. Dan yanzu duk wannan malamin da zai karanta ga sai an sa mai kyamara, sai an nuna shi, sai an ce shi wane ne, sai an ce shi wane ne. To irin wani abubuwan suna haifar da matsala tsakani da Allah. Akwai wasu abubuwa guda uku za su iya biyo malami kowane lokaci idan in dai malami ya sa kyamara haka, in dai zai sa kyamara. Abu na farko shine shahara. Sai ka ga malamin shi bai shahara ba, amma shi mene ya shahara. To shedan na iya tasiri akan mutum, wannan sai tasiri akan shi, shahara na ya zama tashin hankali. Sannan abu na biyu, kamar da muka yi bayani, social media za ta iya jawo mai kuɗi, ya ga yana samun kuɗi. Yanzu in kuka lura da malaman da suke yawan social media, malaman da suke ɗauka da kansu ba, ba wanda ake ɗaukan su ba. Kun san akwai wanda sai social media da kansu. Kamar ba za ka ce Malam Ahmad Algarkawi yana social media ba, ɗaliban shi ne suke yi. Ba za ka ce Dr. Gumi yana social media ba, ɗaliban shi ne suke yi. Haka ne ko? To amma za ka ga wasu malaman, ban son faɗi sunan su ne, kana gani ka san shi yake da kanshi. To kuma kuna kallon su, za ka ga hulan su yanzu da can ba kyalle, yanzu tana kyalle hulunan su, shaddojin su suna komai nasu ya caccanja.
Wannan social media sai ya faɗi, sai ya je ya faɗi ruɗu, jama'a da yawa su bi shi, to kuɗi ne zai zo mishi. Sai ya zama na in kai wasa, ba wa'azin bane zai koma hadafinka, kuɗin da ake samu ne zai koma hadafin mutum. To sai ga sai ya sauka Allah ya samu matsala ta ikhlasi tun daga wurin da ya samu shahara, da san da ya fara samun kuɗi. Sannan kuma na ƙarshe, in ya zama social media influencer, kun san abin social media influencer? Duk mutumin da ke social media ya shahara, to in ya faɗi ko menene ana saurara, yana tasiri, maganin shi na tasiri. So ake ce ma social media influencers. Za ga an ce ƴan kudu, sai ka an ce maka akwai wani social media influencer wanda ya fi shahara yanzu, ake ce ma Very Dark Man, ko kila kun san shi ai, ko Very Dark Man. Sai a ce social media influencer, duk abin da ka je ka sa shi yayi magana akan shi, duk ƙasar nan sai an ɗauka. To wannan yana jawo mutum na ƙasu a ikhlasi. Yanzu san cewa yana da mabiya, yanzu in yi magana sai an saurare shi. Ana buƙatar irin su a tafiyar da'awa, amma zamana da ikhlasi, kada wannan abin ya ruɗe su. Yanzu arewa ba mu da social media influencers, ba mu da su. Mutanen kirki nake nufi. Yanzu sai dai ka jira sai yan Kannywood sun yi magana, sai ka ji ko ina ya ɗauka. Sai ka jira sai wani G-Fresh ya yi magana, ko ina ya ɗauka. G-Fresh, jama'a, shi zai magana mu a arewa kowa ya ɗauka. Babu wani malami da zai magana ka ji an ɗauka, babu influencers. To in kana social media, definitely ka ci gaba, za ka kawo wannan matakin, za ka yi shahara, za ka samu kuɗi, za kuma ka samu menene, za ka zama social media influencer. Amma ikhlasinka shi ne tabbatar da abin da ke shi ne tafiya, kuma shi ne ƙashin bayan tafiyar. Yanda dole a ce in aka sa ana tafiya social media ana buƙatan kuɗi, ba G-Fresh ba, G-Fresh idan ya je ya yi TikTok live a dare ɗaya sai samu miliyan 2. Izala ta Kaduna sai ce tana samu a wata ɗaya miliyan 2, sai ga ba a samu ba. To sai mu zauna mu zamanantar da abin, mu kira waɗanda suka san abin, mu tsira su, ana son ayi abin, ɗalibanmu ne na ilimi, sun san abin da ake nufi kuma sun san abin da za a yi, ga kuma inda za a je a rene shi, yadda za a yi a samar da wannan mafita. Sai ka ga ana da'awa kuma ana samun dawa, kuma ba za a yi dawa ba, dai a yi birni insha Allah. Eh, kuma zai karfafi gwiwa tsakanin cibiyoyi na da'awa, har waɗanda ma ba ahlus sunna ba, sai ga kuna zaman lafiya da su, za ku iya haɗa wa'azi ma tare da su, a zauna lafiya, babu wata matsala in dai ku ne kuke da shi. Kuma dan kana da shi, in ka ce a zo fa, zuwa za a yi. To kana zaune, in kai wasa, sai ka ga wanda ba ku ɗin ba sun fara kafa kyamara, suna samun irin wannan kuɗin, ku ba kwa samu. Sai kuma a fara juye-juye. Allah ya sa mu dace. Ina ga saboda lokaci ko, abinda muka faɗi daidai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi, abinda kuma kai kuskure, dama mu ƴan adam ne, sai dai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. To abinda yake da alkhairi ne a cikin Allah tabbatar da shi, sabanin haka kuma Allah shi kuma ya baddala mana shi zama abin alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.